Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. To a cikin shirin za ku ji cewa yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare a faɗin Lebanon, a karon farko Hezbollah ta kai hari a birnin Tel Aviv. Ƙungiyar agaji ta likitoci MSF ta ce mata masu juna biyu da jarirai na mutuwa a yankin Darfur, inda tsarin kiwon lafiya ke fuskantar gagarumar matsala. A Najeriya, rundunar 'yan sandan Kano na ci gaba da alhinin mutuwar jami'an su biyar sakamakon wani mummunan haɗarin mota da ya rutsa da su.
Jami'an 'yan sanda wanda suke aiki a nan jihar Kano, wanda sun dawo daga wurin aiki akan hanyar su kuma suka haɗu da ibtila'i na hatsarin mota, wanda kuma mutane biyar a ciki suka rasu da waɗansu sun samu raunuka, yanzu haka ana kula da su.
Har yau a Najeriya, gwamnatin jihar Zamfara ta tabbatar da halaka rikakken ɗan bindigar nan Kacalla Makore da yaransa.
Gamayyar jami'an tsaro sun samu nasarar kashe shi wannan ɗan bindiga da ake cewa Kacalla Makore tare da yaran shi a wani ƙauye da ake cewa Kwankele.
To za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda aka fara samun sauƙin farashin kayan abinci, amma duk sai bayan Zulaihat Abubakar Kibiya ta karanto mana labaran duniya.
Yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare a faɗin Labanan, rundunar tsaronta ta ce ta ƙaddamar da hare-hare 100 kan Hezbollah. Harin ya kai wani gari mai nisan kilomita 140 daga arewacin iyakar Labanan da Isra'ila. Ma'aikatar lafiya ta Labanan ta ce a yau mutane 23 sun mutu sannan 90 sun samu raunuka. A farkon wannan rana ne Isra'ila ta kame wani makami mai linzami na Hezbollah wanda ta harba zuwa birnin Tel Aviv a karon farko. Ƙungiyar Hezbollah ta ce ta yi nufin kai wa hukumar leƙen asiri ta Mossad harin. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ɗage tafiyarsa zuwa New York sai ranar Alhamis, inda zai jawabi a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya.
Israel's strategy is that if it inflicts a lot of pain on Hezbollah, they are hoping this will stop Hezbollah putting rockets into Israel.
Wakilin BBC ya ce dabarar Isra'ila ita ce idan ta raunata Hezbollah, suna fatan wannan zai sa Hezbollah ɗin ta daina harba rokoki cikin Isra'ila. Ƙungiyar agaji ta likitoci MSF ta yi gargaɗin matsalolin lafiya a yankin Darfur da ke Sudan. Wani sabon rahoto da ƙungiyar ta fitar ya ce mata masu ciki 114 ne suka rasa rayukansu tsakanin watan Janairu zuwa Agustan bana, yayin da dubban yara ƙanana ke fuskantar yunwa. Ƙungiyar ta ce sakamakon rushewar harkokin lafiya a yankin, mata masu ciki da jarirai na mutuwa daga cutukan da za a iya magancewa. Ƙungiyar kuma ta yi kira ga ɓangarorin da su sasanta rikicin da ke tsakaninsu don kayan agajin da za su ceto rayuka su sami isa ga mutanen da suka rasa mahallansu.
MSF called the United Nations to ensure this war comes to end and that warring sides can put their differences aside.
Wakilin BBC ya ce ƙungiyar agajin ta MSF ta wato nemi Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar an kawo ƙarshen wannan yaƙi. Sannan ɓangarorin da suke yaƙi da juna su watsi da bambance-bambancen da ke tsakaninsu. An zargi 'yan sandan Kenya da amfani da ƙarfi yayin zanga-zangar da aka yi a harabar Majalisar Dokokin ƙasar ranar 25 ga watan Yulin bana. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan Adam ta Amnesty International ta fidda rahoton da ya ce an kashe mutane biyar daga cikin masu zanga-zangar, sannan ɗaruruwa sun jikkata a lokacin da 'yan sanda suka harba harsashi. Binciken, wanda ya tattara shaidu daga waɗanda al'amarin ya faru a gabansu da kuma bidiyo, ya yi zargin wato an yi kame ba bisa ƙa'ida ba sannan an ci zarafin ma'aikatan lafiya. To amma har yanzu mahukuntan Kenya ba su ce komai ba game da zarge-zargen.
The report alleges that some officers wearing masks and riding in unmarked vehicles fired on protesters.
Wakilin BBC ya ce rahoton ya yi zargin wasu jami'ai sanye da takunkumi cikin motoci marasa lamba sun buɗe wa masu zanga-zanga wuta. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan adam ɗin ta nemi a gudanar da sabon bincike game da kisan kan da ya faru. Japan ta bayyana fargaba bayan China ta yi gwajin harba makami mai linzami da ya ratsa nahiyoyi zuwa tekun Pacific a karon farko bayan fiye da shekaru 40. Beijing ta ce makamin ya sauka cikin ruwan ƙasa da ƙasa, amma bata bayyana sunan wurin ba, to amma ta sanar da ƙasashen da abin ya shafa. Australia ta buƙaci sanin dalilin gwajin makamin, wanda New Zealand ta bayyana a matsayin abin damuwa.
A watan Yuli, China ta dakatar da tattaunawa da Amurka kan batun mallakar makaman nukiliya bayan Amurkan ta yi cinikin makamai da Taiwan. Hukumar zaɓen India ta ce kashi 54 cikin ɗari na masu kaɗa ƙuri'a sun kaɗa ƙuri'unsu a kashi na biyu na zaɓen ƙananan hukumomi a yankin Kashmir da ke ƙarƙashin ikon India. Zaben da ake gudanarwa cikin tsauraran matakan tsaro ya kasance na farko bayan gwamnatin Narendra Modi ta janye wa yankin 'yancin gashin wato cin gashin kai a shekara ta 2019. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
Zulaihat Abubakar Kibiya kenan ta karanto mana labaran duniya. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Isra'ila na ci gaba da lugudan wuta ta sama a sassan Lebanon. Sojojin Isra'ila sun ce sun kai hari kan sansanonin Hezbollah sama da 100. Ma'aikatar lafiyar Lebanon ta ce mutane 15 ne aka kashe yayin da 56 suka jikkata a hare-haren da aka kai yau ɗin. Ga rahoton da Aisha Aliyu Jafar ta haɗa mana.
Tun da farko a yau da safe, Isra'ila ta ce ta daƙile wani makami mai linzami da ƙungiyar Hezbollah ta harba zuwa birnin Tel Aviv a karo na farko. Hezbollah ta ce ta harba makamin ne kan hukumar tattara bayanan sirri ta Isra'ila wato Mossad, lamarin da ya sa ake ta jin ƙarar jiniya a cikin birnin na Tel Aviv. Daga bisani dai Isra'ila ta kai hari kan garin Maisara na 'yan Shi'a a Lebanon, wanda yanki ne da mafiya yawan al'ummar wurin mabiya addinin Kirista ne, inda mutum 10 suka rasu sannan 29 suka ji raunuka. A nashi ɓangaren, Paparoma Francis ya buƙaci ƙasashen duniya da su ɗau mataki akan wannan rikicin.
Sono addolorato dalle notizie che giungono dal Libano, dove negli ultimi giorni intensi bombardamenti hanno provocato molte vittime e distruzioni.
Ina baƙin ciki da labaran da ke fitowa daga Lebanon, waɗanda ke nuna lugudan bama-bamai da ake yi. Hakan kuma ya janyo asarar rayuka da dukiyoyi cikin 'yan kwanakin nan.
Auspico che la comunità internazionale faccia ogni sforzo per fermare questa terribile escalation.
Ina fatan ƙasashen duniya za su yi iyakar bakin ƙoƙarinsu domin su hana yaƙin rincaɓewa. Wannan ba abu ne da za a amince da shi ba.
Per tutti i popoli che soffrono a causa della guerra.
Shi ma tsohon ministan shari'a na Isra'ila Yossi Beilin ya shaidawa BBC cewa babu wanda zai yi nasara idan yaƙi ya ɓarke.
I really hope that this will end soon because no one is going to really win.
Ina matuƙar fatan wannan abun zai zo ƙarshe nan ba da jimawa ba, saboda babu wanda zai yi nasara.
Hezbollah is not going to eradicate Israel, God forbid, and Israel is not going to eradicate Hezbollah.
Ƙungiyar Hezbollah ba za ta iya kawar da Isra'ila ba, Allah ma ya kiyaye hakan.
And regretfully, there is even no government, a real government in Lebanon.
Ita ma Isra'ila ba za ta iya kawar da Hezbollah ba. Kuma abin takaici ma shi ne babu gwamnati, babu gwamnatin gaske a Lebanon.
So it is a, and regretfully, there is even no government, a real government in Lebanon.
Mutane fiye da 600 ne, ciki har da mata da yara ƙanana, Isra'ila ta kashe a Lebanon a cikin 'yan kwanakin nan. Dubban mutane na ta barin gidajensu a kudancin Lebanon a yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare da niyyar mayar da 'yan ƙasarsu gidajensu da ke arewaci. Amurka da Birtaniya sun buƙaci 'yan ƙasarsu da su fice Lebanon cikin gaggawa. A lokaci guda kuma kamfanonin jiragen sama da dama sun dakatar da jigilar fasinja zuwa Isra'ila da Lebanon.
Rahoton da Aisha Aliyu Jafar ta haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari shirin ya nufi Najeriya, inda gwamnatin jihar Zamfara ta tabbatar da cewar hukumomin tsaro a jihar sun halaka ɗaya daga cikin rikakken ɗan bindigar nan Kacalla Makore da yaransa. Gwamnatin ta Zamfara ta ce an halaka shi ne a daidai lokacin da yake hanyarsa ta ɗauko gawar wani rikakken ɗan bindiga da aka halaka a baya-bayan nan, Kacalla Sani Black, a yankin Ɗan Sadau. Ga rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa mana.
Mai magana da yawun gwamnan jihar ta Zamfara, Suleiman Bala Idris ne dai ya tabbatar da cewar rundunar tsaro na haɗin gwiwa da ke jihar ne suka halaka Kacalla Makore a lokacin da yake kan hanyarsa da shi da yaransa na zuwa garin Ɗan Sadau domin ɗauko gawar ɗaya daga cikin manyan 'yan bindigar da aka halaka a baya-bayan nan. Haka kuma mai magana da yawun gwamnan ya ce Makore ya ɗauki lokaci yana addabar ƙauyukan Kwangon Girci da ke yankin Ɗan Gulbi a ƙaramar hukumar Maru. Ga dai ƙarin bayanin da ya min.
A gamayyar jami'an tsaro sun samu nasarar kashe shi wannan ɗan bindiga da ake cewa Kacalla Makore tare da yaran shi a wani ƙauye da ake cewa Kwankele da ke yankin Magami a ƙaramar hukumar Gusau. So shi Kacalla Makore an kashe shi ne lokacin da tsautsayi ya ɗauke su suka je, wai sun je ɗauko gawan akwai wannan shi ɗayan ɗan bindigan da aka kashe Sani Black. So sun je ɗauko shi Sani Black ɗin ne, sai jami'an tsaro suka samu nasara a kan shi suka kashe shi. Ko ba komai dai wannan babban nasara ce ga al'ummar jihar Zamfara, al'ummar arewa maso yamma, al'ummar Najeriya gaba ɗaya, gwamnatin jihar Zamfara da gwamnatin tarayya.
Kamar shi kaɗai aka halaka ne ko kuwa an halaka shi tare da 'yan dabar tasa?
A'a, tare da yaran shi aka halaka. Zuwa yanzu ba mu gama tantance adadin su ba, amma lallai an halaka su da yawa. Dan ayari suka yo akan za su je su ɗauko gawar shi wancan Sani Black ɗin da aka kashe, wanda yake addaban yankin Ɗan Sadau.
Haka zalika mai magana da yawun gwamnan jihar ta Zamfara, Suleiman Bala Idris, ya ce Kacalla Maroki shi ya karɓi jagorancin dabar daga ubangidansa da shi ma aka halaka shi kwanakin baya.
Gagarumin ɗan ta'adda ne wanda shi ne ya gaji Kacalla Damuna da ya addabi wannan yankin Magami ɗin. Shi ke ta'addanci a yankin Magami. Na san kun san halin da Magami ta tsinci kanta kwanakin baya.
To kamar wane tasiri wani halaka waɗannan 'yan bindigar da ake yi a baya-bayan nan zai yi wajen rage wannan matsala ta tsaro a nan Zamfara?
Ai yadda mutane suka saki jiki suka samu natsuwa suke iya zuwa gonakinsu. Sannan yanzu wani tasiri da wannan kashe-kashen na manyan 'yan ta'adda a jihar Zamfara ke haifarwa shine duk wani ɗan ta'adda da ya gawarta a jihar Zamfara yanzu gudu yake. Babu wanda ke son ya zauna cikin jihar Zamfara saboda gani suke yi kawai duk wanda ya zauna ƙarshen shi ya zo. Ko maganar da ake yi wanda ya fi kowa farfaganda a cikin 'yan ta'addan, wato Bello Turji, ai shi ma ya nemi ya saita hanya.
Hakan dai ya biyo bayan matakin da rundunar sojin Najeriya ta ɗauka na samar da wata runduna ta musamman ta Fansar Yamma a tsakanin jihohin Sokoto da Kebbi da Zamfara da Katsina don kakkaɓe yankin daga 'yan ta'adda, wanda kuma ko a kwanakin baya sai da rundunar 'yan sandan Najeriya ta sanar da halaka gawurtaccen ɗan bindigar nan da ya addabi jihohin Zamfara, Sokoto, Kebbi da Katsina da jihar Kaduna, Halilu Sububu, da ƙarin wasu 'yan bindiga su ma su shida duka da suka addabi yankin. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga batun kashe 'yan bindiga sai kuma na mutuwar jami'an 'yan sanda, inda rundunar 'yan sandan jihar Kano ke ci gaba da alhinin mutuwar jami'an su biyar sakamakon wani mummunan haɗarin mota da ya ritsa da su. Jami'an suna kan hanyar su ce ta komawa Kano daga jihar Edo, inda suka taimaka wajen samar da tsaro a zaɓen gwamna da aka yi. Kawo yanzu dai 'yan sandan sun ce suna gudanar da bincike don gano musabbabin haɗarin. Daga Kano ga Zaharaddin Lawan da ƙarin bayani.
Motar 'yan sandan ta yi haɗarin ne a daidai ƙauyen Ƙarfi, kilomita kaɗan kafin zuwa cikin birnin Kano, sakamakon karo da wata tirela a lokacin da take tafiya da baya, wato ribas, cikin talatinin dare. Rundunar 'yan sandan Kano ta ce mutum 15 ne a cikin motar, waɗanda suka dawo daga jihar Edo bayan kammala aikin samar da tsaro a zaɓen gwamnan jihar da aka yi. Ga ƙarin bayanin SP Abdullahi Haruna Kiyawa.
Wannan rahoton da muka samu mara daɗi tsakar dare, misalin ƙarfe 1 na dare, akwai jami'an 'yan sanda wanda suke aiki a nan jihar Kano wanda sun dawo daga wurin aiki akan hanyar su kuma suka haɗu da ibtila'i na hatsarin mota, wanda kuma mutane biyar a ciki suka rasu da waɗansu sun samu raunuka, yanzu haka ana kula da su.
SP Kiyawa ya ƙara da cewa yanzu haka ana ci gaba da bincike kan wannan mummunan haɗari.
Daga binciken farko da muka samo rahotanni daga shaidu, akwai trailer ce da take kan titi, sai ya zamto kuma ya sa giyar baya a daidai lokacin da ita kuma wancan mota tana tahowa, sannan ita wadda aka sa ribas nan babu wani alamu a jikinta wanda zai nuna cewa akwai mota akan titi ko kuma mota tana ribas, wanda idan akwai abubuwan da ya kamata dama za ka ga danjoji a ciki za ka gane. To wannan rahotannin mun same su, yanzu haka kuma ana gudanar da bincike akan wannan lamari.
Hukumar kiyaye haɗura da wayar da kai ta Road Safety na cikin waɗanda suka kai ɗauki wurin haɗarin, kuma kakakin hukumar na Kano, CRC Abdullahi Labaran, ya ce haɗarin ya yi muni ainun.
Mota tana cikin gudu ne sosai, gudun da ya muke kullum jan hankali da daina yinsa, wanda za ga wannan abun ya kai da kusan motar ta riga ta lalace gaba ɗaya gefenta. To ta gefe ta daki motar wanda ta riga ta lalace ta ita wannan Hummer bus ɗin. Motar trailer za ga ɗan abun da ya dake ta kaman kaɗan ne, kuma ba ƙaramin sa aka yi aka ce ma mutum biyar ne suka rasa wannan haɗarin ba. Dan ka ga motar za ka iya cewa ka san ba da ya kusa da ya tsira da ransa.
Game da wannan gudu, dama yana daga cikin abin da kuke yaƙi da shi, kuke faɗakar da direbobi. Me za ka sake nanata al'umma akan wannan Matsala ta gudu?
To gaskiya abin da muke kira ga al'umma shine bincike ya riga gama nuna kaso a cikin 100 kaso 57 gudun ganganci ko gudun wata sa'a shine ke kawo wannan haɗarurruka. Kuma shi sa ma doka kuma ƙasa ta yi aka doka lallai duk wayannan motocin haya bus bus nan da suke ɗaukar mutane da yawa, aka doka ta ce lallai sun saka wannan na'ura ta takaita gudu, wanda kuma muke ta ƙoƙarin cewa musamman kamfanuka sufuri na jihohi da sauran na 'yan kasuwa su rinka ƙoƙari suna saka wannan na'ura domin ta takaita wannan gudun ababen hawan, domin a samu raguwar wayannan haɗarurrukan da suke faruwa wanda za a iya kauce musu idan ana tafiya cikin nutsuwa.
Rahotanni na cewa ana yawan yin haɗarin mota a manyan titunan Najeriya, waɗanda ake ɗora alhakin hakan akan rashin kyawun tituna da tuƙin ganganci da uwa uba gudun da ya wuce kima da masu ababen hawa ke yi, al'amarin da yake haddasa mutuwar ɗimbin mutane da kuma jikkata wasu. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3:15 agogon Najeriya da Nijar, 2:15 agogon GMT da Ghana. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci ake buƙata. To gaba a cikin shirin za mu je jamhuriyar Nijar, za kuma mu sake komawa Najeriya, amma kafin nan bari mu je Sudan, inda ƙungiyar agaji ta likitoci MSF ta yi gargaɗin cewa tsarin kiwon lafiyar Darfur zai haɗu da gagarumin matsala. A cikin wani sabon rahoto da tabbatar, ƙungiyar ta ce mata 114 ne suka rasu wajen haihuwa daga watan Janairu zuwa watan Agusta, yayin da dubban yara ke fama da matsananciyar yunwa. Ga fassarar rahoton Ayan Wafula.
Ƙungiyar agaji ta MSF ta ce mata masu juna biyu da iyaye mata da kuma jarirai na mutuwa sakamakon wasu matsalolin kiwon lafiya da za a iya kauce musu yayin da tsarin kiwon lafiya na yankin ya durƙushe. Game da haka ne ƙungiyar ta yi kira ga ɓangarorin biyu da ke faɗa da juna da su kawo ƙarshen tashin hankalin, musamman akan mata da yara ƙanana, kuma su ba da damar kai kayan agaji ga mutanen da suka rasa matsugunansu. Rahoton na MSF ya kuma yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ɗauki matakin gaggawa domin hana samun ƙarin asarar rayuka. Hakan na zuwa ne bayan kafafen yaɗa labarai na cikin gida sun ruwaito cewa sojojin Sudan sun kai hari ta sama a filin jiragen sama da ke kudancin Darfur a jiya Talata. Ana zargin jiragen saman yaƙin Sudan ɗin sun kai hare-haren ne kan jiragen sama masu dakon kaya waɗanda ke kai kayayyaki ga mayaƙan RSF da ke faɗa da sojojin Sudan tun watan Afrilun bara. Ya zuwa yanzu yaƙin basasan ya yi sanadin mutuwar dubban mutane tare da raba wasu miliyoyi da gidajensu a faɗin Sudan.
Aisha Aliyu Jafar kenan da fassarar rahoton Ayan Wafula. Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya buƙaci shugabannin ƙasashen duniya da su ba da fifiko wajen yafe bashi ga Najeriya da sauran ƙasashe masu tasowa. Da yake jawabi a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 79, ya jaddada buƙatar samun sassauci na musamman da sake duba nauyin basussuka domin samun ci gaban tattalin arziki. Tinubu, wanda mataimakin shi Kashim Shettima ke wakilta, ya yi kira ga masu ba da lamuni da cibiyoyin hada-hadar kuɗi da su la'akari da yafe basussuka don samar da yanayi mai taimako ga ƙasashe masu tasowa. Ga rahoton Umar Shehu 'Yan Leman.
Najeriya, ƙasa mafi yawan al'umma a Afirka kuma mai ƙarfin tattalin arziki, ta sake kwankwasa ƙofofin ƙasashen da suka ci gaba, tana neman a yafe mata da sauran ƙasashe masu tasowa basussuka. Wannan roƙo na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke fama da matsalar basussuka daga manyan ƙasashen duniya, lamarin da ya janyo damuwa game da daidaiton tattalin arzikinta. Tinubu, wanda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya wakilta, ya yi kira ga masu ba da lamuni da cibiyoyin hada-hadar kuɗi da su yi la'akari da yafe basussuka don sakarwa ƙasashe masu tasowa mara da ginuwar tattalin arzikinsu.
We note that most developing countries are significantly lagging behind in the achievement of these goals.
Mun lura da cewa galibin ƙasashe masu tasowa an bar su a baya wajen cimma waɗannan manufofin, musamman saboda rashin wadatattun kayan aikin da za su iya aiwatar da su da kuma nauyin basussukan da suka kanannaɗe su. Fatanmu shi ne za a samu sauyi kan wannan batu, labarin kuma ya kasance mataki na zahiri da zai samar da mafita daga ƙalubalen da ke fuskantar ƙasashe masu tasowa.
We must ensure that any reform of the international financial system includes comprehensive debt relief measures.
Dole ne mu tabbatar da cewa duk wani gyara da za a yi wa tsarin kuɗaɗe na duniya ya haɗa da cikakken tsarin yafe bashi, domin ƙasashe ƙanana da masu tasowa ba za su iya samun cikakken ci gaban tattalin arziki ba ba tare da yin duba da sake nazari kan irin nauyin bashin da ke kansu ba.
Sauran batutuwa da mataimakin shugaban ƙasar ya taɓo a jawabin nasa sun haɗa da neman zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya baiwa nahiyar Afirka da Najeriya gurbi a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, da kuma neman a mayar da kuɗaɗen sata da waɗanda aka fitar da su zuwa manyan ƙasashe ba bisa ƙa'ida ba zuwa ga ƙasashen da aka sato su. Idan dai ana iya tunawa, a shekarar ta 2005 tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya tattauna kan yarjejeniyar yafe basussuka da ƙungiyar Paris Club, inda aka samu rage dala biliyan 18 daga cikin bashin da ake bin Najeriya dala biliyan 30. A musanya, Najeriya ta biya dala biliyan 12 ba tare da kaka dawo ba. Masana harkokin tattalin arzikin Najeriya sun nuna cewa wannan namijin ƙoƙari ya inganta tattalin arzikin Najeriya sosai, inda ta maido da kwarin gwiwar masu zuba jari da kuma haɓaka tattalin arziki wanda ya kai kashi 7 tsakanin shekara ta 2003 zuwa shekara ta 2009. Abin jira a gani shine ko irin wanne martani ne manyan ƙasashen duniya za su mayar game da kiran da Najeriya ta yi kan a yafe mata da ƙasashe masu tasowa waɗanda ba su suka. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To mai shari'a Binta Nyako ta babbar kotun tarayya a Najeriya da ke birnin Abuja ta janye daga alakantar wato alakantar
When I first heard about Showmax, I was like,
Alƙalantar shari'ar jagoran 'yan awaren Biafra Nnamdi Kanu. Hakan na zuwa ne bayan Mr. Kanu ya buƙace ta da yin hakan, inda ya ce yanzu ba shi da ƙwarin gwiwa game da alƙalancin nata. Ga rahoton da Aisha Idris ta haɗa mana.
A yayin zaman sauraron shari'ar ta Mr. Kanu da aka yi a jiya, lauyan masu ƙara wato gwamnatin Najeriya, Adegboyega Awomolo, ya shaidawa kotun cewa yana da wani shaidu da zai gabatar, inda ya nemi da a bawa mai shaidar kariya. Ya kuma ƙara da cewa a shirye yake don ci gaba da shari'ar. Amma kuma lauyan Nnamdi Kanu, Aloy Ejimakor, ya bayyana wa kotun cewa ba su shirya wa ci gaba da shari'ar ba, inda ya ce an ƙi baiwa wanda yake karewa damar tattara bayanai domin kare kansa. Yayin da lauyan yake ci gaba da magana gaban kotun ne, shugaban 'yan awaren ya yi zumbur tare da umartar lauyan nasa ya zauna, yana ihu yana cewa, "Zauna, na ce ka zauna." Sannan ya juya zuwa ga mai shari'ar yana faɗin, "Ban da ƙwarin gwiwa game da wannan kotun, kuma ina buƙatar ki da ki janye daga wannan shari'ar saboda kin gaza biyayya ga matakin da kotun ƙoli ta zartar." Ya kuma ce abu ne da zai iya fahimta idan hukumar 'yan sandan farin kaya ta DSS ta gaza bin umarnin kotun, amma kuma a ce babbar kotun tarayya da kanta ta ƙi yi wa kotun ƙoli biyayya, abin kaico ne, inji shi. Ya kuma ƙara da cewa yana neman ta da ta janye daga shari'ar tasa. Sakamakon hakan ne mai shari'a Binta Murtala Nyako ta sanar da cewa za ta janye daga sauraron shari'ar, sannan kuma za ta mayar da takardun ƙarar zuwa ga babban alƙali na ƙasa. Gwamnatin Najeriya ta sake kama Mr. Kanu ne dai a 2021 a ƙasar Kenya tare da mayar da shi ƙasar domin fuskantar shari'a kan zarge-zargen ta'addanci. Duk da ya musanta zarge-zargen da ake tuhumarsa da su, mai shari'a Nyako ta ƙi amincewa da ba da belinsa bisa dalilin ƙin bin ƙa'idojin belinsa na baya wanda Sanata Abaribe ya tsaya masa a kai. Tun lokacin ne Kanu yake tsare a hannun hukumar jami'an farin kaya ta DSS bisa umarnin babban kotun tarayyar da ke Abuja.
Aisha Idris kenan da rahoton da ta haɗa mana. To har yanzu dai muna Najeriya, inda wata da aka kora daga aikin soja Ruth Ogunleye da ta yi ƙazafi kan wasu manyan sojoji na gallaza mata ta hanyar yin lalata da ita. Ta nemi da rundunar sojin Najeriya da ta fitar da sakamakon binciken da ya kai ga korarta daga aikin soji. Ruth Ogunleye ta yi hakan ne bayan da rundunar sojin ta sanar da dalilan korarta aiki a jiya. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
A cikin bayanan da kakakin sojin Najeriya ya yi a gaban manema labarai, ya sanar da cewa Pravati Ruth Ogunleye na da damuwa ta taɓin hankali kamar yadda binciken ƙwararru daga asibitin Abuja, babban birnin tarayya, ya tabbatar. A game da haka ne Ruth ta mayar da martani, inda take cewa ita da iyalanta suna ganin abubuwa daban-daban, ko kuma ta ce mutane daban-daban a cikin rundunar sojojin Najeriya. Kama daga kakakin sojojin Janar Onyema Nwachukwu da ya ɗauki lokacin shi ya yi bayani ga manema labarai. A cikin bayanan nashi.
Ya nuna musu yadda take wata ta musamman. Ta ce ta yi na'am da hakan, tana tunanin da akwai buƙatar ta samu kula ta musamman game da hakan. Ta ƙara da cewa wannan ba wani sabon abu ba ne game da cewa an sallame ta daga aiki a ranar 15 ga watan Yuni na 2024. Ta nemi da rundunar sojojin Najeriya ta wallafa sakamakon binciken da ya gudana wanda aka kore ta daga aikin soja akan dukkan shafukan sada zumunta, a cikin jaridu da mujallu da gidajen rediyo da talabijin da dukkan kafofin sadarwa. Bugu da ƙari, Ogunleye ta furta cewa a ranar 9 ga watan Janairun 2024 a shafinta na TikTok ta yi bayanin koke game da yadda suke fuskantar barazana daga Kanal IV Abdulkarim da Janar IV Solebo da Kanal GS Ogo. Ta sanar da yadda ake fasikanci da ita, yadda ake mata allura da magunguna, yadda ake gallaza mata. Don haka tana son rundunar sojojin Najeriya ta wallafa sakamakon binciken da ya gudana wanda ya kai ga tsige ta daga aikin soji, domin duniya ta san hakikanin gaskiya abin da ya faru game da ita. A cikin wani sako na daban, Ruth Ogunleye ta yi kira ga ministar ma'aikatar kula da harkokin mata Uju Kennedy da kada ta yi shiru kan wannan lamari. A cewarta, ministar da kanta ta nemi da ta rubuta takardar barin aiki, wanda kuma ta aje takardar a madadinta a gaban rundunar sojojin Najeriya. Ogunleye ta nuna rashin jin daɗinta da aka halakanta korarta daga aikin soji da larurar taɓin hankali. A game da haka, ta yi kira ga ministan ma'aikatar harkokin mata a matsayinta na uwa, a matsayinta na mace wadda kowa ke daratawa, da ta fito ta sanar da yadda lamura suka gudana kuma yadda suke.
Rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana kenan. Yanzu kuma bari mu je jamhuriyar Nijar, inda aka fara samun sauƙin farashin abinci sakamakon faɗuwar farashin kayan amfanin gona a wannan lokaci na damina. Ga rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana.
Kamar dai yadda ake cewa damana uwar albarka, bayan ɗumbin matsalolin da damunar ta bana ta zo da su, matsalolin da suka hada da na ambaliyar ruwan sama da ta haddasa asara mai ɗumbin yawa har da ta rayuka. Duk da cewa ruwan na ambaliya sun yi gaba da albarkatun gona bila adadin, a yankunan da gonakin suka tsira ga alamu manoman na darawa, inda a fannin albarkatun gonar suke ta san barka. Lamarin da ya haifar da faduwar farashin kayayyakin gona. Sauƙin da wannan mazauniya birnin Yamai ke cewa daga Allah ne, duba da abin da ya faru na barna.
Ikon Allah bai karewa, shi ya kawo jarabawa, shi kuma dai yanda ya kawo mu jarabawan nan kuma ya kawo mu ɗauki ta sauƙin abinci, ta yanda bayan duk wanga abubuwa komi zai sawwaka a tayi daidai. Yanda ruwa suka yi ɓanna garuruwan nan, kuma kowa ya sani da wajajen gida ne ake kama mu nan abinci, wani hatsi, wani masara, in ma dawace.
A Yamai kamar a sauran jihohin ƙasar, mutane na cewa sun shaida hakan a kasuwanni, kamar yadda waɗannan mazauna birnin Yamai ke nuna jin daɗin su game da sabkowar farashin na kayan abinci.
Sai dai mu ce alhamdulillahi, wallahi da bana bana alhamdulillahi akwai albarka, tunda fi sabilillahi ni mutum ne wanda ina sayan abinci na ga raguwa ƙwarai fi sabilillahi, kuma ba wani abu ba ne, albarkar damuna ce. Tunda ni ina sayi, ina saida kuma hakan ga, kuma na san yadda na sayi bara da bana kenan, bana sai in ce alhamdulillahi, Allah ya ƙara mu damuna mai albarka kawai, kuma Allah ya sa mu ci abincin lahiya.
A yanzu dai a inda muke, alhamdulillah, alhamdulillah, gaske komai ya dan fara sauƙi. Allah shine mai kawo sauƙi, kuma komai ya fara sauƙaƙa, tunda yanzu ka gani akwai wake gashanga wanda ake dakawa ana ci, akwai rogo, akwai gurji, a komi akwai. Ga dawon masara, dawon masara dai kawai wagga dai ana gasa ta da gishiri, in ita kaɗai in ka ci ma alhamdulillah. Yanzu mutane hankalinsu ya ma sauka saman kan shinkafa par rapport a da. Eh, insha Allah kuma nan zuwa gaba sauƙi zai zo, kuma muna neman sauƙi ga Allah.
Duk da ƙarancin wasu kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙasashen waje, faɗuwar farashin kayan abincin gona ya ɗan taimaka ma magidanta da suka yi fatan ganin lamarin ya miƙe. Mallam Rafi'u Abba wani magidanci ne mazaunin birnin na Yamai, ya bayyana mani ra'ayin shi game da batun yana cewa.
Dole ne duk wanda an magidanci ga irin yadda an ka shekara, dole ne kowa ya murna, musamman ga shigowar kaka ta bana yadda ta taho da alheri. Dole ne magidata za su samu amfani sosai, kuma dole za a jin daɗi a cikin rayuwa. Hukumomi su tashi tsaye, kada su bari wani azzalumi ya zo ya saye domin ya aje shi sai ya yi tsada sannan ya hiddo shi.
'Yan ƙasar da dama sun kira ga gwamnatin mulkin sojan ƙasar da ta sa ido sosai tare da wayarwa manoma da kai Ta yadda za su adana cimakarsu duba da yadda aka shekare cikin halin ƙaƙanikanyi.
Rahoton Cima'ila Yusufu kenan. To game da rahoton Abdu Halilu, sojar Ruth Okunleye ba korarta aka yi ba, ritaya aka yi mata. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin gabaki ɗayan shi. Sunana Rabi'atu Kabirinka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu na lafiya.